Labarin Maryam mai cike da abin al'ajabi. Ku biyo mu domin jin wannan tatsuniya saboda tana da darasi ga rayuwa. Akwai wata budurwa kyakkyawa wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance tun daga haihuwa aka haife ta da hannu guda ɗaya. Saboda haka ne ya sa tun tana ƙaramar yarinya take fuskantar tsangwama daga gurin abokananta. Ko da idan ta shiga taro, idan har manya sun jure ba sa iya mata dariya ko kuma su tsokane ta, to ƙananun yara ba sa iya jurewa saboda ba su da wannan hankali. Haka ya sa suke mata dariya, suna nuna ta, suna ce mata mai hannu ɗaya. Allah sarki Maryam. Idan har ta je makaranta, to tabbas sai ta dawo da kuka. Mahaifiyarta ce ta rarrashinta tana kwantar mata da hankali. Amma ina, abin yana mata ciwo saboda abin yana damunta. Har mahaifinta ya gane cewa kurin a cire ta daga makaranta, in ya so suna koyar da ita a cikin gida. Mahaifiyarta ta ce idan har mun koyar da ita wani abu, ai ba duka wani abu za mu koya mata ba, musamman ilimin zama da mutane. A haka ne za ta goge saboda ta san mece rayuwa. Maryam kullum idan ta je makaranta haka take dawowa da baƙin ciki da ɓacin rai. Wata rana ta yi wani aboki wanda ake kira da Jabir. Jabir ya kasance duk irin abin da ake yi wa Maryam shi baya mata, saboda haka Jabir ya shiga wa Maryam. Duk wanda ya zo ya tsokani Maryam, Jabir sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Tun a lokacin shekararsu 15, Jabir ya je ma shi gaba ɗaya ma yana son Maryam. Mutane suna mai dariya suna cewa me za ka yi da mai hannu ɗaya? Duk ga tsala-tsalan 'yan mata nan waɗanda suka fi ta kyau, amma ba za ka ce kana so ba sai wannan. Jabir amma ba ruwansa, haka ya ce wa mutane shi ita yake so, kuma duk wanda ya kuskuren taɓa ta ko kuma ya ɓata mata rai ko kuma ya muzanta ta, to tabbas tamkar shi ya yi wa ne, saboda haka kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Jabir ya tsaya tsayin daka wajen kula da Maryam har ta gama karatun sakandare, sannan suka tafi jami'a. Bayan sun tafi jami'a sannan sun rabu, amma duk da haka suna soyayya. Makarantar da ta koma, shi kuma Jabir ba ita ya samu ba, wata yake zuwa daban. Ya yi ƙoƙarin a canja mai saboda ya je ya haɗu da Maryam ya ci gaba da kwantar mata da hankali, amma ina, hakan bai yiwu ba. Haka a can makarantar duk da haka wasu sukan tsokane ta, wasu su yi mata dariya, har wasu ma suke ƙyamatar ta. Abin dai gaba ɗaya ya dame ta. Sai wata rana Maryam tana cikin tafiya tana kuka, sai ta ga wani ƙwan kaza a gefen hanya. Sai ta ɗauki wannan ƙwan sai ta taho da shi gida saboda wannan ƙwan ya burge ta. Washe gari za ta tafi makaranta, ta manta da wannan ƙwan. Har sai da ta zo bakin gate ɗin makarantarsu, kawai sai ta tuna da wannan ƙwan da ta tsinta a kan hanya. Hakan ya sa ta koma zuwa gida domin ta je ta ɗauko wannan ƙwan. Ta koma ta je ta ɗauko wannan ƙwan. Dama inda ta tsinci ƙwan a gefen wani tsohon gida ne, wanda wannan gidan kango ne. Tana zuwa sai ta tadda wata kaza tana ta lalube, tana ta lalube, ita kuma kazan nan wannan ƙwan take nema. Hakan ya sa Maryam tana zuwa sai ta je kusa da wannan kazar sai ta ajiye wannan ƙwan. To wannan kazar ba mutum ba ce, saboda haka ta ce wa Maryam dawo. Maryam abin ya girgiza ta, ta tafi ta ji an ce mata dawo. Kawai ta ga wannan kazar. Sai ta ce garin ya kika ɗauki wannan ƙwan? Sai Maryam ta ce na gan shi ne akan hanya, saura ƙiris wani mai keke ya taka shi. Ni kuma kawai sai na ɗauke shi na tafi da shi gida. Yau kuma na zo zan wuce makaranta sai na tuna bari in dawo muku da ƙwanku. Wannan kazar ta miƙe tsaye ta zama mutum kyakkyawar budurwa, ta ce wa Maryam to mu nan da kike ganin mu ba mutane ba ne, ruhanai ne. Saboda haka tunda kika taimake mu za mu taimake ki. Maryam ta ce to shikenan, ina so ku taimake ni. Sai wannan matar kyakkyawar budurwar nan take faɗa wa Maryam, ki faɗa abin da kike so a cikin wannan duniya, mu kuma za mu cika miki burinki. Sai ta faɗa mata irin halin da take shiga na rayuwa da ƙunci da mutane suke nuna mata, in banda 'yan uwanta da kuma wani saurayin da Jabir ba mai nuna mata so. Ta ce to shikenan, in dai wannan ce matsalar ki za a biya miki buƙata. Ta ba ta wani magani ta ce ta je ta jiƙa idan za ta kwanta ta sha. Maryam ta je ta samu Jabir ta faɗa mai, Jabir ya ce to ni dai ba zan hana ki ba, amma dai ki gwada ki gani. Maryam ta je ta samu mahaifiyarta da mahaifinta suka ce to tunda har kin ce ba mutum kika gani ba, to ki dai gwada ki gani. Da daddare Maryam ta zo kwanciya, haka ta yi amfani da wannan maganin ta jiƙa shi, sannan ta sha wannan maganin ta kwanta baccinta. Washe gari abin mamaki, Maryam ta tashi da hannunta ta ƙara kyau, ita ɗin ce amma ta ƙara kyau ta nutsu. Jabir da ya zo bai gane Maryam ba, sai daga baya ya fuskanci cewa kai Maryam ce fa. Mutane suka ringa mamaki, ya aka yi Maryam ta warke, ya aka yi ta samu sauƙi, garin yaya? Duk mutane suka ringa mamaki.
Maryam ta zama kyakkyawa, 'ya'yan masu kuɗi ne ma suke so suna kula ta, amma ta nuna ba ta son su, ita kawai Jabir take so. To fa, ga Maryam masu kuɗi suna son ta, amma ta nuna Jabir take so. Bacin sun gama karatu, a ran da suka gama karatu ba a yi sati 2 ba Jabir ya samu admission aiki mai kyau, wata ofa. Ya samu wani aiki wanda za a ringa biyan shi 800,000 a wata. Bayan shekara 2 kuma zai yi upgrading ya koma miliyan 10 a wata. Daga nan Jabir ya zama hamshaƙin mai kuɗi, ba jira aka ɗaura masa aure da Maryam. Wannan dankali shi ne ya zama silar arzikinta daga rayuwar talauci da kuma maraici, ya sa ta zama 'yar gata, haka zalika kuma mai kuɗi wadda sarkin gari yake ji da ita a cikin wannan ƙauye. Kada ku manta wannan labari ya zo muku da darasi, ku tsaya ku saurara. Ga ta nan ga ta nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata mata wacce ake kira da Binta. Kada ku ji mun ambaci suna, labari ne ya zo a haka. Binta ta kasance talaka ce ita, haka zalika kuma tana da wani ɗa guda ɗaya, wato Salmanu. Salmanu ya kasance ɗa ne shi a gurin Binta, sannan kuma iya bakin ƙoƙarinsa yana yi wa mahaifiyarsa ƙoƙari wajen ganin cewa ya kula da ita. Duk da kasancewa bai taso ya tadda mahaifinsa ba, sakamakon cewa tun yana ƙaramin yaro mahaifinsa ya kamu da wata gagarumar cuta wacce an yi an yi an yi maganinta amma an kasa, daga ƙarshe sai rasuwa ya yi. Tun daga wannan lokaci mahaifiyar nan tashi wato Binta ita ta ringa kula da Salmanu har ya kawo zuwa shekara 14, ya fara wayo kenan. Binta talakawa ne su, abincin da za su ci ma gagararsu yake yi saboda tsabar talauci da Allah ya musu. Amma sai dai kullum suna roƙon Ubangiji kan cewa Allah ya fidda su daga cikin wannan hali, saboda sun ɗauki ƙaddara kan cewa jarabawa ce wacce Allah yake yi musu. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da kansu, sannan kuma suna neman kuɗi abinsu. Mahaifiyarsa wato Binta tana yin wanki ne, shi kuma yayin da yake yin guga. Haka suke rayuwarsu kullum cikin farin ciki da jin daɗi. Ba sa tunanin me duniya za ta ce a kai, su dai kawai burinsu shine su ga sun tara kuɗi domin su ma su ji daɗi. Bayan shekara 4 rayuwa ta sauya musu baya, yayin da aka daina ba su wanki, haka zalika aka daina ba su guga. Haka suka dawo rayuwa kullum abincin da za su ci ma gagararsu yake yi. Sun je gidan mai gari sun kai ƙorafi kan cewa ya za a yi su da sana'arsu sannan kuma a daina kawo musu. Daga gani wasu sun buɗe sai a ringa kai musu, gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, wannan sana'ar da ita suka saba a ci gaba da kawo musu wanki da guga. Sarki ya furta baki ya ce ai mutum ra'ayinsa ne, in ya ga dama ya kawo muku, in ya ga dama kuma kar ya kawo muku. An ce ba ku iya wanki ba, haka zalika ba ku iya guga ba, shi yasa ake kaiwa wani gurin. Suka ce su sun iya kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da kayan al'umma. Sannan sarki ya ce ku tashi ku bani guri, kada ku zo ku dame ni. Nan fa suka to su biyu da mahaifiya da kuma ɗa. Kowa yana saƙe-saƙe a zuciyarsa. A lokacin shi kuma Salmanu ya zama ɗan shekara 18, ƙarfinsa ya kawo, ya ce wa mahaifiyarsa ta kwantar da hankalinta ta koma gida ta huta, shi zai fita kasuwa neman kuɗi. Salmanu ya fita babu dare babu rana, kullum neman kuɗi yake, abin da ya samo shi zai kawo gida a samu a gaggaɗa a dafa. Wata rana shi da mahaifiyarsa suna hanya ta zuwa kasuwa domin su je su yo siyayya. Kawai sai suka ga wani dankali a gefe, dankalin kyakkyawa ne sannan kuma ɗanye. Ba su ɗauki wannan dankalin ba, suka ci gaba da tafiya, sun je sun yo siyayya sai suka ga wannan dankali a ƙofar gidansu. Suka yanke shawarar kawai su ɗauki wannan dankali su je su dafa su ci. Suka ɗauki wannan dankali suka tafi da shi, suna zuwa suka hura wuta za su yi girki da wannan dankali. Aka zuba shinkafa, sannan shi ma wannan dankali aka sa shi. Abin mamaki shine sai da shinkafar nan ta dafu tas, amma wannan dankali ya ƙi dahuwa, ya dawo ɗanyen shi shagaf. Abin ya ba su mamaki, suka hura wuta gagaruma suka sa dankalin nan shi kaɗai, suka ƙara dafa shi iya dahuwa, amma wannan dankali kwata-kwata bai dahu ba, ɗanye ne. Sai suka yanke shawarar kawai su shuka shi, dama gidansu babba ne, akwai wani ɗaki guda ɗaya ƙato. A cikin wannan ɗakin sai suka shiga suka shuka wannan dankalin, sai suka ba shi ruwa. Sun manta da shi ma washe gari kawai sai suka ga ɗaki yana ta wani irin abu. Can sai suka ga dankali guda ɗaya ya fito ya faɗo ta bakin ƙofa. Suna zuwa suka ga bishiyar dankali ce ta girma sosai, ta yi dankali. Suka ringa mamaki, sai suka ciri guda ɗaya suka ce bari su gwada dafawa, domin sun gwada dafa irin bai dahu ba, amma shi wannan bari su dafa shi. Kawai sai suka dafa wannan dankali, suka ga ya dahu, ya yi luƙuf, ya yi daɗi sosai. A'a, abin ya ba su mamaki, kawai suka fara cirar wannan dankali, suka ringa cire wannan dankali, cire shi suke.
Cire shi suke bai ƙare ba, yadda suka ciri buhu 15 sannan ya ƙare. Sai suka ƙara ba bishiyar ruwa, sai suka fito suka ringa siyarwa a cikin kasuwa. Duk wanda ya sai wannan dankalin sai ya dawo. Can dankali washe gari ya ƙara fitowa, suka ƙara cire buhu 15, ya ƙara fitowa, suka ƙara cire buhu 30, ya ƙara fitowa, suka cire buhu 50, ya ƙara, har suka ɗebi ma'aikata. Daga ƙarshe sarki ya ji labari kan cewa wannan bishiya anya ba ta tsafi ba ce ba ko kuma ta aljanu. Sarki ya sa a je a kawo wannan bishiya. Aka zo aka yi iya bakin ƙoƙari wajen cire wannan bishiya, ta ƙi ciruwa. Sarki ya ce, to wannan dai matan nan dai da kuke gani sana'ar ta ce sai da dankali, saboda haka babu wani wanda ya isa ya ƙwace mata wannan bishiya ta dankalinta. Saboda haka duk wanda zai sayi dankali to ya zo gurin ta ya ringa siya. Aka ringa sarar dankali ƙasa ƙasa ana kaiwa saboda daɗin dankalin nan. Kuma gashi in dai ka siya ka ci ka ji daɗi, sai ka dawo ka ƙara. Dankalin nan ya ƙi ya ƙare. Kullum kuma sai an kai gidan sarki buhu ɗaya. Sarki a dafa da shi da fadawansa a ci da ma'aikata. Ƙarshen labarin kenan na tatsuniyarmu